To daga hukumar ba da gurbin karatu sai kuma hukumar da take kula da hasashen yanayi, inda ma'aikatar hukumar kula da yanayi ta ƙasa NiMet ta bayyana shirinta na fara wato yajin aiki gama gari a ƙasar nan a ranar Litinin mai zuwa. Za su tafi yajin aikin ne saboda rashin biyan su albashin ma'aikata. Bayan ma'aikatan na NiMet, rahoto na cewa akwai sauran ma'aikatu da suka haɗar da masu kula da sufurin jiragen sama na ƙasar nan da kuma manyan ma'aikatan sufurin jiragen sama masu ƙwarewa da sauransu. A wata takardar haɗin gwiwa da ƙungiyar suka fitar, sun ce tafiya yajin aikin ya zama dole ne saboda wajibi ne gwamnatin tarayya ta gaza biya musu wato ariyar kuɗaɗen ƙarin albashi mafi ƙanƙanta a watanni 45. Haka kuma ƙungiyar sun yi zargin cewa babu wato labarin kuɗaɗen tallafi da shugaban ƙasa ya amince a riƙa biyan ma'aikata na cire tallafin man fetur da aka fara daga watan Oktoba na shekarar da ta gabata.